Wato abin da ya kamata ka fahimta ba, kai namiji baka isa ka canja mace ba. Wannan yarinyar ka san karuwa ne ko mutumiyar banza ne, ka aure ta wai don ka canja ta, baka isa ka canja ta ba. Ita mace 'yar gidan tarbiyya tana iya canja mutumin banza ta making ɗin shi ya zama mutumin kirki idan yana son ta. Zai canja. Waƴansu abubuwan da yake mara kyau zai canja saboda son da yake mata. Za ta canja shi. Amma namiji ba yi ma namiji ya zo ya gyara mace ba. Shi namiji ma bai da lokaci. Yana so mace ne wanda take da tarbiyya, ta samu tarbiyya daga gaban iyayenta, wanda ta zo gidan shi. You understand? Kun fahimta? Shi namiji yanda aka yi shi ne yana son macen da already ready made, wanda already tana da tarbiyya. You understand? Gyaran da zai mata kaɗan, amma ba wanda tana da problems ba. Bad woman kenan ya zo ya gyara ta, ina. Shi yasa duk kashe kuɗinka, duk me ka yi saboda ka gyara macen da a lalace take, yana wahala ta gyaru. You understand? Shi yasa idan za ka je neman aure, ka nemi yarinya a gidan tarbiyya wanda za ka ba ta gyara, gyaran da za ka mata kaɗan ne. Kar ka je wai saboda ƙyalƙyale, ka bi ƙyalƙyale ka je ka auro yarinya, sai ta zo gidanka ka zo gane cewa wannan 'yar gidan kwalta ne ko kuma, you understand? Akwai wasu abubuwan dai wanda ta koyo mara kyau daga gun mamanta, kai ka zo ka ce wai kai za ka gyara ta. Wallahi ba za ka gyara ta ba. You understand? 'Yar gidan tarbiyya ne wanda za ka yi mata gyara kaɗan, amma wanda an ce maka wannan yarinya already ta riga ta lalace, sai dai ka zo ta ƙaru ma, amma ba za ta ragu ba. Allah sa mu dace.